Karatu dangane da ka'idoji da malamai suke shimfida akan fikihu, kace akwai abu guda biyar. Ka faɗa mana ɗaya, sauran huɗu malamai su fitowa.
Eh, ka san a darasi wani lokacin irin wannan ba za ka iya faɗin komai da komai ba. To amma saboda masu sauraron darasin iri biyu ne, akwai wanda abin da yake buƙata shine hukunce hukunce da suka shafi darasi ya ji su kai tsaye daga hadisi ya ci gaba da bautata ma Allah da su. Ba sana'arsa ba ne neman ilimi ko ya zo ya malanta nan gaba. Akwai kuma waɗanda suke ɗaliban ilimi ne su ma waɗansu suna karantarwa ko suna wa'azantarwa. To dole sai ka haɗa a samu balansin tsakanin ababen guda biyu. Idan ka mayar da shi na wannan ɓangaren, wancan ɓangaren ba za su fahimta ba. In ka mayar da shi na nan gurin kuma, wannan kuma fa'idar su za ta abin nan. Idan kowanne ya samu rabansa daidai zai kamata ya samu. Waɗannan ka'idoji guda biyar wanda malamai ke magana cewa akan cewa da akan su aka gina fikihu, akwai ka'idar almashaqqa tajlibu taysir, akwai ka'idan ad-darar yazal, akwai ka'idar ad-darurat tubihul mahzurat, akwai ka'idar al-umur bi maqasidiha, akwai kuma ta cikon biyar. Ala kulli halin ta tafi daga cikin kwakwalwata guda biyar. Sheikh Muhammad Al-Amin Shaykhi ya ambace su cikin tafsirin suratul Hijri, a cikin tafsirin suratul Hajj can wajen ƙarshe, wajen faɗin Allah ta'ala wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammakum al-muslimin min qablu. Idan ka duba nan za ka ga sharhin su da bayanin su. Akwai littattafai kuma da aka wallafa kan waɗannan ka'idojin, qawaid fiqhiyya bi sifa amma, kamar littafin Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam na al-Izz bin Abdussalam, dan Shafi'iyya ne. Akwai kuma littafin al-Qawaid na Imam Suyuti, shi ma dai ya shafi mazhab qawaid fiqhiyya ne. Akwai na Sheikh Az-Zarqa. Littattafai dai suna da yawa akan wannan babu wanda suke sharhin wannan ka'idoji fiqhiyya ne.
Malam, Tambaya ta biyu dangane da ainihin kalmar al-fitra.
Me ce ta biyu? Eh.
Wannan hadisin da muka karanta da wannan, akwai hadisin da yake cewa kullu maulidin yuladu ala al-fitrati.
Eh, akwai hadisi.
Fitratullahi allazi fatara an-nas alaiha. Shin ya za mu bambanta ko ma'anar ta bambanta?
Lafazin alfitra din malamai sun yi saɓani kan menene hakikanin fitra. Waɗansu malaman suna ɗaukan musulunci din shine fitra, musulunci gaba ɗaya shine fitra. Waɗansu malaman suka ce a'a, ita abin da ake kira fitra istidad. Akwai yadda Allah ya halicci mutum, ya halicce shi bisa ga wani tsari na karɓar gaskiya, matuƙar ba a gurɓata masa tunaninsa ba sakamakon abin da zai ci ko wanda zai gani daga iyayensa ko waɗanda suka rene shi. Tunda manzo Allah sun sake cewa kullum mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju bahimatu bahimatun jam'a hal tuhissuna fiha min jada'a. قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. To ko mu ce Allah na halittar dan adam akan musulunci, ko mu ce Allah na halittar mutum kan fitra, ya zanto abin da ake da fitra wani tsari na tsarki wanda yake da za a ƙyale mutum bai ji sharri ba, bai gani ba, shi da kansa gaskiya zai dufata. Amma abin da zai ji ya gani a wurin iyayensa ko wanda suka rene shi ko kan titin da yake rayuwa, environment din da ya tashi, to shine ke tasiri ya canja wannan abin in ba koyarwa ta zo ba. To da haka dai wannan shine maganganun malamai kan fitra. Amma lafazin alfitra din a larabci ana nufin tsarki kai tsaye. To sai dai a cikin waɗancan hadisai da wancan aya yana iya ɗaukan ma'anan musulunci ko ya nufin ma'anar wani istidad fil insan li qabul al haqq wal bu'di anil batil. Istidad Allah ke halittar dan adam akai wanda yake na karɓar gaskiya da kuma nisan tabbarna. Wanda wannan zancen na biyu shine yafi ƙarfi, tunda shi haske na fitra din kadai wato yana buƙatan hasken wahayi kafin ya gyaru, dan shine wanda Allah ce nurun ala nur. Nur na farko shine nurul wahayi, nur na biyu shine nurul fitra allati khalaqa al-insanu alaiha, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha. To idan nurul wahyi da ya da nurul fitra shine nurun ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha. Dukkan mutumin da ya rasa haske na wahayi, to fitra kadai ba ta shiryar da shi in ba environment din da ya tashi ya zanto don mutanen kirki ba ne ba, sai ka samu ya karkace. To idan ya karkace, in dai za a ba da dama A yi masa sharhin wahayin da Allah ya saukar na Qur'ani da hadisi, sai ya ji ya kama hankalinsa dan ya dace da fitrarsa da aka halitta shi tun asali. Duk wani abu da ya koya na duniyarsa bako ne inda ya saba wa wahayin sama. Wahayin sama shine abin da daidai yake da fitrarsa. To sai dai idan an bashi shi a jirkice ya kasa fahimtarsa, ko ya tashi sharri ya cika zuciyarsa, to ko ka kawo alkhairi sai a rasa wurin zubawa. To wannan shine kawai. Na'am.
Kamar mutum da yana sallar magariba.
Eh.
Sai mai sallar isha ya bi shi, sallar ga daidai?
Idan mutum yana sallar magariba mai isha ya bi shi, ta yi mana. Me abin da yake mai wahala a ciki? Idan mai magariba ya cika, sai ka tashi ka kawo ɗaya ka mai isha'i, ka cika kayan ka kenan. Na'am.
Dangane da yin hukunci kan aljani.
Eh.
An ce idan mutum ya bacci mai nauyi alwala ta karye. Sai kasance mutum ya kwanta ya yi bacci mai nauyi minti 10 ko 30. Cikin waɗanda yake tare da su ba su ji rihin sa ba, ba san sa ba su kuma ji wari ba. To kenan za a ɗauka alwala ta warware ko dai a'a?
Shi barci mutlaqan idan kai shi yana warware alwala, ko da wanda suke tare da kai sun ce su ba su ji wari ba, ba su ji ƙara ba, ba ka tashi ka ce to tunda dai ga su wani suna nan har na yi barci na gama kuma ba su ji wari ba kuma ba su ji abin nan ba, kenan ban yi rihi ba. Barcin kawai ya warware alwalar. Ka fahimta da kyau? Shi yasa suka ce ai ababen da ke warware alwala din ahdath da asbab. Idan an samu sababi cikin sababba shikenan. Laysa da darura cewa hadas din ya faru ko bai faru ba, dai an samu barci ba, magana ta riga ta kare.
Sai ta biyu malam.
Kuma ta iya yiwa ya kasance kayi rihin su ne ba su ji ba, ba lalle ba ne su ji, dan kowa irin saƙon da hancinsa ke bashi na kanshi ko wari ya bambanta da na dan uwansa. Zaka ji an wuce ya ce kai ka ji wani kanshin tare, ce wallahi ni ko ban ji ba. Ba haka ba ne ba? Kasancewa ba su ji ba ya nuna cewa ba abin da ya faru. Yawwa.
Warin ma ya sha bamban.
Na'am.
Magana biyu ma mutum ne saki mata ta shika guda, amma ba ta zo yi ƙarar shikar ba, ya je rubuta da a rubuce haka ya ba wani ya kai ta ko bai kai ba. To a nan igiya ɗayan ta warware ko dai a tana nan?
Mutum ya rubuta, ya saki matarsa, ya rubuta saki, ba riga an kai mata ba ta saku, ko da ba kai mata takardar ba ta saku. Shi saki ko a zuci kai shi tsakaninka da Ubangiji cewa ka saki wance ta saku, ya rage na ta sani ko ka ta sani, wannan wani abu ne daban mai zaman kansa. Kai da kake jin tsoron Allah, kai ne takawarka za ta sa kai mata bayani. Gaskiya wancan kan abin da kika hanna jawo shi hanna ya saki, sai dai kuma na dawo da ke. An ƙirga ana bin ka saki ɗaya kenan a kanka. Kada mutum ya ce ai ya rubuta takarda bai bata ba, wai sai in an bata takarda sannan ki saki ya faru. Abinda ya rataya saki saye da shi shine zuci, abin da ake rataye imani da shi kuma haka kuma shine zuci. Shi wannan kalmar baka ko rubutu na biro hanya ce ta isar da sako, ko ba haka ba? Amma abin hukuncin ya riga ya lizanci mutum matuƙar yayi shi. Shine bayani mai kyau da Qurtubi yayi a cikin tafsirin Qurtubi, wanda yana cikin manyan malaman mazhabar Malikiya, a cikin tafsirin Suratul Tauba. Bayani mai kyau sosai game da wannan. Shine kuma bayani dai na mafi malamai wa al-muhaqqiqun kan cewa ko a zuci kai niyyar saki ya so, matuƙar ka yanke zuciyarka ta yanke na saki. Dan tsakanin zuciya da rubutu da yake hannu, wa yake riga wani kulla hukunci? A shi ka riga mutum ya riga ya saki, dan haka hannu ya samu mai dan wannan abin da ka rubuta kawai ƙarfafa zuciyar yake, amma ba wai sai da ka rubuta ba ne sakin ya faru. Tun ya riga ya faru tunda ka yi azama a zuci.
Malam, to na kayan niyan kamar za ka yi saki ne a zuciyar naka kayan niyyar.
In yayi niyyar zai saki, ba ni wani yau an yayi zai saki.
Idan ya yi niyya zai sakin ne kuma ya daga baya sai ya zo ya fasa, amma ba wai ya kulla zuciyar shi ya sake.
Ba komai, bata saku ba kenan. Ya yi nufin in wance ta yadda ta yi mun kaza kuwa, a zuciyarsa ya kulla in dai ta yi zai sake ta, sai kuma ta yi, kuma sai ya zo ya warware niyyarsa, bai riga ya sakin ba, shikenan bata saku ba.
Misali malam, idan misali mutum ya rubuta takarda sai ya ba wani, ya ce matan nan idan ba ta dawo zuwa gobe ka bata. Ya
Kaga a lokacin bai riga ya sake ta ba kenan. Wannan shine ake kira at-talaqul mu'allaq, saki wanda mutum ya rataya shi da wani sharadi. Ya rubuta takarda, amma matsalar shine ya riga ya rubuta takarda, sai dai kawai saƙon da ya isar shine, amma da ya rubuta takardar me ya ce a ciki? Matsalar kenan.
A gaya mata cikin wani takarda, ya rubuta takardar cewa na saki din ne, amma ya ce da wannan din kada ta yi ba sai in ba ta dawo ba.
To a nan gurin shi ya rubuta cewa ya sake ta, amma sai ya ba jakadan ɗan aiken cewa amma fa sai in bata dawo ba, in ta dawo kafin gobe to shikenan dawo mun da takarda ta ban saki ba. Wato kaga a nan gurin shine abin da za mu amalance shi da shi mai kana fata a zuciyarka lokacin da kake rubutu. In a zuciyarka ka kulla saki kai tsaye kuma shine ka rubuta dama wanda shi ma gani a rubutu, saki ya riga ya tabbata ko an bata takarda ko ba bata ba. In ko a zuciyarsa shi kanshi tsakanin shi da Allah ya yarda ba saki yake nufi ba sai in ya kai gobe ne ya zama saki, to shikenan. Ibn al-Qayyim yana da ka'ida da malamai suka kawo wadda take cewa al-ibratu bil maqasidi la bil alfaz, al-ibratu bil maqasidi la bil alfaz. Duka ne tana resantuwa ƙarƙashin hukuncin al'umuru bi maqasidiha. Kowane irin abu nufi ne, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To akwai abin da ake kira at-talaq al-mu'allaq, sakin da karatayar da shi da sharadi. Ka ce za ta je unguwa gobe, ka ce karki yadda ki ji, ta ce ni ko sai na je, ce to in dai kika fita. Kaga a lokacin bai riga ya sake ta ba kenan. Wannan shine ake kira at-talaqul mu'allaq, saki wanda mutum ya rataya shi da wani sharadi. Ya rubuta takarda, amma matsalar shine ya riga ya rubuta takarda, sai dai kawai saƙon da ya isar shine, amma da ya rubuta takardar me ya ce a ciki? Matsalar kenan.
A gaya mata cikin wani takarda, ya rubuta takardar cewa na saki din ne, amma ya ce da wannan din kada ta yi ba sai in ba ta dawo ba.
To a nan gurin shi ya rubuta cewa ya sake ta, amma sai ya ba jakadan ɗan aiken cewa amma fa sai in bata dawo ba, in ta dawo kafin gobe to shikenan dawo mun da takarda ta ban saki ba. Wato kaga a nan gurin shine abin da za mu amalance shi da shi mai kana fata a zuciyarka lokacin da kake rubutu. In a zuciyarka ka kulla saki kai tsaye kuma shine ka rubuta dama wanda shi ma gani a rubutu, saki ya riga ya tabbata ko an bata takarda ko ba bata ba. In ko a zuciyarsa shi kanshi tsakanin shi da Allah ya yarda ba saki yake nufi ba sai in ya kai gobe ne ya